Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokacin. Barka da kasancewa da ku a wannan tashar tamu mai albarka. Idan kai baƙo ne a wannan tashar tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura shi. Sannan kuyi sharing, sannan ku danna like, ‘yan uwa, saboda ƙara mana ƙarfin gwiwar ɗaura wasu videos ɗin. ‘Yan uwana mata, yau ina ɗauke muku da wata sirri mai mahimmanci. Sannan idan kai baƙo ce, ni ce taku har kullum, wato Sister Mami. ‘Yar uwa, ina ɗauke miki da wata sirri mai inganci a yau. ‘Yar uwata, wannan sirri ne mai inganci wanda zai ƙara miki ni'ima. Sannan idan mace ta kasance bata jin daɗi wajen saduwa, wannan haɗin da zan baki, ‘yar uwata, idan baki da ni'ima a jikinki, sannan kina son ko kuma kina da ita kina son ki ƙara ta, wannan haɗin ina yi ne da mata ‘yan ƙwalisa, ba mata masu ƙiwiya wa aikata abun alkhairi ga mazajen su ba. Ina yi ne da mata masu ƙima, masu daraja. ‘Yar uwata, wannan haɗin da zan baki haɗi ne, sannan sirri ne mai inganci. ‘Yar uwata, wannan haɗin mai matuƙar kyau, mai samar da gamsuwa sosai da sosai. Insha Allahu Rabbi, idan kika yi wannan haɗin, kin rabu da gorantawar mai gida. Zaki samu isasshiyar ni'ima wanda zai gamsar da ke na zamantakewar mu na yau da kullum. ‘Yar uwata, waƴannan haɗin da zan baki ba wani abu ba ne mai wahala da zaki haɗa ta, sannan zaki samu inganci da gamsarwa. ‘Yar uwata, abubuwan da zan lissafo a nan shine, ‘yar uwata, ki samu kwakwa, kwakwa ta ruwa. ‘Yar uwata, idan kika samu kwakwa, sannan zaki samu madara Peak, sannan zaki samu wato kankana. ‘Yar uwata, waƴannan abubuwa da na lissafo guda uku su zaki samu waje guda, sannan zaki haɗe su, ki tabbatar da kin kawo su guri ɗaya. ‘Yar uwata, zaki ɗauki wato kwakwa kiyi grating ɗinta, ma'ana a kankare ta ko a gurza ta ake cewa. Idan kika gurza ta, zaki haɗe ta da wannan kankanar, ki blending ɗinsa. ‘Yar uwata, wannan haɗin shi ake kira da daɗi kan daɗi. ‘Yar uwata, ki gwada wannan haɗin, wannan haɗin mai laƙani da daɗi kan daɗi. Insha Allahu Rabbi, kamar yadda na yi magana a baya, ina magana ne da mata ‘yan ƙwalisa, ba mata masu ƙiuya, masu tsaftace jikinsu. ‘Yar uwata, idan kika grating ɗinsa, kika blending, kika haɗa su, shi wannan kankana da kwakwa ɗin, zaki ɗauko wannan madara ɗin ta ruwa Peak, sai ki juya a cikin wannan ruwa da kika tace, sabida idan kika blending ɗinsa zaki tace. Idan kika tace, ruwan ake buƙata. Sai ki ɗauko wannan Peak ɗin ki juya a ciki, sannan ki gauraya. Idan kika so, kya iya maida shi fridge ya ɗan yi sanyi kaɗan, amma kada sanyin tayi yawa sosai. ‘Yar uwata, ki shanye wannan haɗin. Wannan haɗin, ‘yar uwata, na gaya miki, ita ce daɗi kan daɗi. Daɗi kan daɗi, ‘yar uwata, ke zaki min bayani da kanki. Sannan kar ku manta, har ila yau, idan har kuna da tambayoyi, za ku iya rubuta mana a comment section ɗinmu. Insha Allahu Rabbi, mu kuma za mu baku amsoshin su bi'iznillahi ta'ala. Mata, mu gyara aurarrakin mu na yau da kullum. Mata, mu iya zama da mazajen mu lafiya. Auren nan shine fa saduwan nan, shine kuma sunnan.
'Yar uwata, idan har ba kya gyara wa'innan abubuwa da ya danganci shi wannan sanna ɗin, 'yar uwata, baki da amfani. Sannan duk kishin da zaki akan mijinki kishi ne na banza, sabida ke ba wata bace ba. Kin zama shirme, sannan kin koma fanko. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Ni ce taku har kullum, Sister ku Mimi.